A wani muhimmin mataki na diflomasiya, ministan harkokin wajen Iran Sayyid Abbas Araghchi ya tattauna ta wayar tarho da takwaransa na ƙasar China Wang Yi kan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan rikicin da ke ƙara ƙamari da kuma abin da Iran ke kira da hare-haren soja daga Amurka da Isra'ila. A yayin wannan tattaunawa, ministan harkokin wajen China ya sake jaddada matsayar ƙasarsa ta yin Allah wadai da abin da ya kira da hare-haren soja da suka saɓa wa doka da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran. Haka kuma ya miƙa saƙon ta'aziyyar kan rasuwar Dr. Ali Larijani, wanda ya bayyana shi a matsayin mutum jajirtacce, mai hikima, mai kishin ƙasa, kuma wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a Iran da yankin Gabas ta Tsakiya. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa abin da ke faruwa a yankin ya samo asali ne daga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran. Ya kuma jaddada cewa Iran na da cikakken ƙuduri na ci gaba da kare kanta da martabar ƙasarta har sai ta cimma dukkan burinta, tare da tabbatar da cewa maƙiyanta sun yi nadamar abin da suka aikata. Dangane da batun mashigar Hormuz, Araghchi ya bayyana cewa halin da ake ciki yanzu mashigar ba za ta iya rabuwa da rikicin yankin ba. Ya ce rashin tsaron da ake gani a tekun Fasha da mashigar Hormuz sakamakon hare-haren soja ne da ake kaiwa Iran. Ya ƙara da cewa dukkan matakan da Iran ke ɗauka sun dace da dokokin ƙasa da ƙasa kuma suna cikin ƙoƙarin kare tsaron ƙasar da muradinta. Ministan kuma ya bayyana cewa an rufe mashigar Hormuz ne ga jiragen ruwa na Amurka da Isra'ila da kuma duk wata ƙasa da ke mara masu baya ko kuma wata ƙasa da ke da hannu wajen kai hare-haren da ake kaiwa Iran. Sai dai ya ce jiragen sauran ƙasashe na iya wucewa, amma sai da izini da kuma haɗin kai da hukumomin Iran. A gefe guda kuma, Iran ta soki yunƙurin da ake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya domin matsa mata lamba, inda ta ce ana yin watsi da waɗanda suka haddasa rikicin. Ana kuma zargin Iran duk da cewa tana kare kanta ne a wannan yaƙi. A ƙarshe, ministan harkokin wajen China ya sake jaddada cewa ƙasarsa na goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma yana girmama dokokin ƙasa da ƙasa da kuma amfani da diflomasiya wajen warware rikice-rikice maimakon amfani da ƙarfin soja. Tattaunawar Iran da China na nuna yadda manyan ƙasashe ke ƙoƙarin nuna matsayinsu a rikicin da ke ƙara faɗaɗa a yankin Gabas ta Tsakiya, rikicin da ke iya sauya alƙiblar tsaro da tattalin arzikin duniya baki ɗaya.